Dole ne malam, idan sanyi ya zo, gari ya fara busa iska, wato hazo ya fara, sanyi ya fara, hunturu ya fara, sai fatar jikina ta tattamuƙewa kamar an zuba mata wani irin ruwa ko kamar ana zuba min ruwan zafi, sai fatar ta tamuƙewa, sai jikin ya ta kaushi, dandanan sai ka ga fata ta fara tsatsagewa. Wasu kuma daga sanyin nan ya fara, leɓensu nan za ka ga yana daddarewa kamar furar da ta kwana 15. Wasu ba nan ba, ƙafarsu za ta riƙa faffashewa tana darewa. Wannan shi ake kira da mutumin da yake da gautsin fata. Shi yasa duk mutumin da yake da wannan matsala ta gautsin fata ko ta sanyi, ya san yana da sanyin fata, muke horonsa kuma muke jan kunnensu da su daina amfani da ruwan sanyi ko da lokacin zafi ne, su daina wanka da ruwan sanyi ko da lokacin zafi ne, su daina kwanciya da AC ko da lokacin zafi ne, su daina kunna fanka suna ƙure mata gudu alhalin sun kwanta bacci ko da lokacin zafi ne. Domin a wannan lokacin sanyin zai shiga ya taru, ya taru, ya taru, ya samu malaɓa ya laɓe. Sai irin wannan lokacin ya zo sai ya fara tunkuɗa yana fitar da tiriri. Ba ta inda zai fitar da wannan tiriri sai ta ƙofofin gashi da kuma fatar jiki. To shine sai kaga an samu matsala, kaga mutum yana tafiya yana dudduƙawa, gaɓoɓi suna riƙewa. Sanyin nan ba ƙaramin illa gare shi ba, bare kuma a ce an zo cikin irin wannan lokaci na hunturu. Ga wanda yake da wannan matsala, muhallin shahid ɗin shine a irin wannan lokaci wanda hunturu yakan hura kuma sanyi yakan tashi, fata takan bushe, duk irin abubuwan da za a yi ma fata sai kaga tana bushewa. Da mai irin waccan matsalar da na lissafa, in lokacin sanyi ya yi fata tana bushewa, jiki yana ƙanƙandarewa, leɓe da ƙafa suna tsatsagewa, da shi da wanda ma baya yi, to ga wani rigakafi sai ku riƙa yi kuna shafawa. Babba zai shafa, mace za ta shafa, namiji zai shafa, yara idan za su tafi makaranta cikin irin wannan kumu-kumu na sanyi, da Allah a haɗa waɗannan mayuka guda uku a riƙa shafawa a jiki. Insha Allahu na farko dai zai kare fata daga wannan sanyi mai ratsa jiki, sannan zai sa jikin ya yi ɗumi, sannan kuma ba zai sa fata tana ƙanƙandarewa tana kakkaryewa ba. Mayuka guda uku. Na farko za ku samu coconut oil wanda muke baku shi koyaushe muna maganar shi, shine man kwakwa. Na biyu za a samu man zaitun, man zaitun. Na uku za a samu man wato na'ana'a, man na'ana'a. Waɗannan abubuwa guda uku su za a haɗa, amma man zaitun da man kwakwa su ne suka fi yawa. Shi man na'ana'a tarfa shi za a yi domin sinadaran da ke jikin shi, shi ma zai ba da wata gudunmuwa. Misali, ku kuka san yawan gidanku, kai ka san yadda za ka haɗa ka shafa, ke kika san yadda za ki haɗa ki shafa. A misalce zan haɗa muku. Misali, idan aka zuba man kwakwa cokali 10, cokali 10 misali nake bayarwa, ko kuma mu dawo ƙasa-ƙasa, man kwakwa cokali 7, man kwakwa cokali 7, sai a ɗauko man zaitun shi ma cokali 7 babba. To man na'ana'a cokali 1 za a sa a waɗannan haɗin na man kwakwa cokali 7 da man zaitun cokali 7. Man na'ana'a cokali 1 za a sa, sai a yamutsa, ki girgiza, ki riƙa shafawa a ƙafa, a leɓe, duk inda kake ganin yana tattamuƙewa. Ku jarraba wannan, a shafa ma yara. Insha Allahu rabbi za a samu sauƙi, za a samu sauƙin kashi 60 ko 70 cikin 100 in Allah yadda. Ba kuma shi zai hana ka amfani da man da ka saba ko ki amfani da man da kika saba ba. Muna fatan za a gwada wannan. Allah ya sa tambayoyin da kuka tuttura, ko kun san inda kuka tuttura, na tattaro na ba da amsa. Allah ya sa mu ga wa yadda muka ga shi sanyin nan ya shigo, Allah ya ba mu wucewarsa lafiya ya kuma ƙara mana lafiya. Ina muku fatan alkhairi da saƙonni. Ma'assalam.